Wallahi al'azim, azabar wuta na sakan ɗaya na mantar da duk ni'imar duniya da aka ji in an shekara 1000 a ciki ana jin daɗin. Wallahi sakan ɗaya na wuta zai mantar da duk ni'imar duniya. Shi yasa Allah yake cewa me? Yake cewa mata'un qalil, kawai jin daɗi ne ɗan kaɗan, mata'un. Kuma sai Allah ya kira shi da kalmar mata, ba lokaci. Amma asalin kalmar mata a ƙa'idar Larabci standard shine tsumma, ba irin part na yanzu ba, tsumma da mata ke kunzugu da shi a lokacin da suke larura na mata irin na da. Akwai wanda ya ji ana tafsirin Qur'ani, ba larabin ƙauye, sai ya ji ana mata'un, sai a ce jin daɗi. Kuma Allah ya ga duniya, Allah yake kira da cewa jin daɗi kadan, sai ya ce shi yana so ya san asalin ma'anan kalmar mata. To a ka'idar Larabcin kana so ka ji fusha standard Arabic a da, to a ƙauye take. Sai ya tafi ƙauye. Yana zuwa ƙauye sai ya ga wata karya ta gudu da abu a bakin da, sai yarinya ta bi ta. Bayan ta da, uwar ke tambaye ta me faru, sai ta ce karya ce ta ɗauki almata ta gudu da shi. Sai ce to abin da ya kashi kenan ya koya. Sai bi karyar har lokacin da ta yadda abin da ke bakinsa, sai samu ashe tsunkun zugu ne na larura na iyaye mata da da ake da shi gabanin ma iPad. To wannan shine Allah yake kiran duniya da shi, shine mata din. Shi din ma aka ce wai dan kadan, shi ma ba yawa aka bayar ba. Duk duniyar an kwatanta ta da kunzugun al'ada na iyaye mata. Shi din ma dan kadan, ba mai yawa ba. Thumma ma'awahum jahannam. Daga ƙarshe Allah ya ce makoma su wuta ne. Wa bi'sal mihad. Al'amari ya lalace a ce wajen hutun mutum masaukin sa wuta. Allah ya kare mu. Na'am.